Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Alaikum. Ah, Hajjaju. Lafiya ne? Da ganin fuskan nan naki ina ga akwai alaman damuwa. Ya aka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye da wannan aikin?
Kafi kowa sani daga ina ya fito.
Kamar yaya na fi kowa sani?
Sunan waye akai?
Wallahi kin san Allah, wallahi ban san wannan abun ba. Ban san ta inda ya fito ba.
Wani zaka rena mu hankali?
Kamar ya rena miki hankali.
Wannan invitation gashi da sunanka da komai naka za a daura maka aure? Ka ce wai baka san da zamansa ba, baka san da shi ba?
Wallahi ban san wannan abun ba. Ban san ta inda ya fito ba.
Ai ina gaya maka Allah kaɗai zaka ce min ƙwaya ɗaya tak in yadda da shi.
Shikenan an zo wurin. Kin dai yadda da Allah ko?
Na yadda da shi sosai.
To wallahi ban san komai ba akan wannan abu.
To wallahi wallahi ni ban yadda ba.
Shi ne na tabbatar miki da cewa wallahi ban sani ba, ban san yadda aka yi wannan abu ba.
Munafancin namiji wani iri ne ban sani ba. Ka duba ƙarfe nawa ka shigo gidan nan, ƙarfe 10 na dare ka shigo gidan nan. Saboda kana can kana rabon invitation ko? Kai ne za a daura maka aure. Yanzu Alhaji iri cin amanar da za ka yi min kenan ko? Ka yi min kishiya har kuma Alhaji ba za ka gaya min ni da kai ba sai dai na gani a wannan yanayi. Wallahi ka ci amana ta Alhaji.
Dan Allah ki saurara.
Me zan saurare ka ne?
Wallahi ban san da wannan abun ba.
Ai ni ba abin da za ka gaya min in yadda da kai. Ba abin da za ka gaya min in yadda da kai wallahi.
Yanzu ba ke dai.
A wannan invitation sunan waye a kai?
To tabbas dai sunana ne dai a jiki gashi na gani. Ko na Nadiya wai Abubakar. Wallahi ni ba ma san wannan zancen ba.
Gashi nan komai address ɗinsa akan ka sunanka ne akai.
Na ce miki wallahi ban san komai akan wannan abun ba.
Habba.
Ki bari zan bincika.
Habba.
Ki kwantar da hankalinki dan Allah ki bani dama zan yi bincike akan wannan.
Ba wata dama Alhaji, bari in gaya maka.
Da rantsuwar da na miki duk baki yadda ba?
Wallahi ban yadda ba.
Baki yadda ba?
Ban yadda ba.
To shikenan duk abin da za ku yi akai ku je ku yi.
Ai
Amma ni ban da masaniya akan wannan abin kuma na gaya miki cewa ban da masaniya. Ko ki yadda ko kar ki yadda kuma wallahi sai na yi bincike akan wannan abin.
Wallahi wallahi Alhaji ina mai tabbatar maka billahi allazi la ilaha illa ka runguma transformer a gidan nan. Wallahi baka da natsuwa da kwanciyar hankali a gidan nan. Wallahi alazim. Ashe kai munafiki ne? Na gaji.
Kina cikin hankalinki kuwa?
Bari in gaya maka wallahi zan shiga ɗakin ɗauko kayana wallahi ba zan kwana a gidan nan ba kuma Alhaji sai ka sake ni kaji na gaya maka.
Kin san abin da nake so da ke?
Kaji ina dai gaya maka.
Ni kike gaya wa in sake ki?
Na gaya maka kuwa.
To ba zan sake ki ba.
Ka kake da kafafuwa na?
Ina tabbatar miki da cewa da bakin ki zaki zo ki gaya min ƙarya ne wannan abu.
Kaga ni yau kwana gidan nan naka ba zan yi a gidan nan ba. Wallahi sai ka sake ni bari in shiga in ɗauko kayana.
Hajiya, kin san Allah wallahi ba inda zaki. Wannan ma zancen banza ne. Amma duk wanda ya wannan lalata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! To wai yanzu ma ni da na kulle ta farko ma me abin yi ne tukuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai in ga ta yadda zaki buɗe ai.
Wannan ma katin. To ai abin da ke ban mamaki ma. To waye mun wannan sharin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waye mun wannan sharrin saboda Allah? Anya wannan matan ba ɗan hatsaniyan da ke tsakanina da ƴan uwanta, tsakaninta da ƴan uwana ne yasa ta shiryo wannan abun ba kuwa? Kaidin mata da yawa ki. Amma zan yi bincike. Ke kuma na ga ta inda za ki fito. Ba dai na kulle ki ba?
Nadia, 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 Nadia.
Mai mashin da drop na so na ɗauka, amma ko da shike bari in shiga kawai, ba matsala, zan sauka nan ne.
Nadia, Nadia, Nadia.
Bismillahi Allah. Ruwa.
Nadia, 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 Nadia.
Sannu yar uwa.
Yauwa, sannu.
Ya kike, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Yauwa, sannu. Wallahi dama kin san harka irin tamu ta mata, wallahi ban da lafiya, ina dan so in samu inda zan je in dan gyara jikina, kin gane ai.
Okay. Yauwa, kin san ciwon ya mace na ya mace ne. Da ba damuwa, da kin je gidana kin dan gyaggyara ko?
Gaskiya. Oke, gidankin ba nisa ne?
Eh, ba nisa, nan nan din can ne, ba nisa.
Oke, to ba damuwa ai. Na gode.
Okay, to, babu komai wallahi.
Ba damuwa ke kam. Sai mu je ai.
Okay, to shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ki aje min kayan namijin da ba nawa ba? Fita, fita, bes da agogo na namiji?
Nadia, Nadia.
Daga taimako, daga taimako, sai ki je ki gina neman ki cuce ni daga taimako, kin ga yarinya.
Nadia.
Fita. Muguwa, za ta cuce ni. Muguwa, bari in kira mai gida.
Nadia, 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 Nadia.
Ki shiga mana. Hello? Dan Allah kai sauri ka dawo gida, akwai matsala ne. A'a, ka dawo kawai dan Allah, kar ka tsaya, i sauri, akwai matsala babba kuwa. Ok to. Kar ka tsaya, kai sauri dan Allah. Ok to, ina jiran ka. Kai.
Dole dai za ni na rasa waye wannan Usman ɗin da ake ta magana a kansa. Amma in Allah yadda dai zan ƙoƙari a sami yanda za a yi. Ga maganar sani amma ba wani abu. Hello? To the respect, sir. Ya aiki? Wallahi lafiya lau, sir. Wallahi akan ma yanzu case ɗin ma nake magana wallahi.
Yes, sir. Eh, in Allah ya yarda duk abin da za a yi, duk abin da za a yi ba zai wuce cikin satin nan ba. Duk inda ake ciki yarinyar nan sai ta zo hannu. Duk inda za a duba a cikin faɗin garin nan zan ba da permission sai an neme ta. Sorry sir, sorry sir. Insha Allah, insha Allah. Yawwa, na gode sir. Thank you. Zan kira, zan kira yau.
Sajan Ahmad! Sajan Ahmad!
Sajan Ahmad!
Yes, sir. Wallah. Have a seat. Ka san abin da yasa na kira ka?
Yes, sir.
Zancen yarinyar nan ne yanzu aka kira ni daga headquarter akan kes ɗinta. Domin na san ka da yanda kake da kula da aiki. Shi isa nake so in ban ma wannan kes ɗin a hannunka. Duk abin da ya kama ka yi, ka je ka yi bincike a kai.
Insha Allah.
Na san daga nan zuwa 24 hours in samu wani issue da zai gamsar da ni.
No problem, sir. Kuma na yi maka alƙawari, insha Allah, a bisa goyon baya da kuke bamu da jajircewa, zan yi ƙoƙari wajen ganin yarinyar nan ta zo hannu, ta zo kuma har cikin ofis ɗinka. Insha Allah.
Falmata, me ya faru ne?
Gashi ne.
Ka gaya min me yake tafi da ku, idan ba haka ba wallahi zan sa a fita da kai da garejin nan. Gareji ko juji?
Kaga zakaran karagumin ka.
Amma tambayar da nake wa kaina shine, wai ta aka yi na fito?
Anya ba su dake ka ba ko dai ɓoye mana kake?
Wallahi Hajiya, iya gurin ne akwai wahala.
Wai fa take ci fa a gidan fa.
Ban taɓa ganin masifaffiyar mata irin wannan ba.
Idan ma zugar tasu ce ta fara shiga kwakwalwarka, wallahi tallahi kai za su kai su baro, don ku kai za ka sa a wahala.
Ba sun biya kuɗi ya dawo ba, ni kuma sai na sake kunna masa wata wutar da sai na sake mai da shi can.
Bala.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko dan uwana ne yayi min rashin mutuncin da ya maka, wallahi ba zan koma ƙarƙashin sa a ce mun koma harka ba.
Sai wallahi duk mutumin da ya ɗauke kai kai ka police station ba masoyin ka ba ne.
A'a, to man da abin ki Falmata, ai sai haƙuri. Wannan garejin da zan koma ni kaina ba yadda zan yi ne. Yanzu inda yadda zan yi, me zai sa in koma?
Gaskiya ni ba zan iya dawo da kai wajen aiki na ba sai da sharadi. Duka abin da ya faru a garejin nan da satar da ake min, in an yi laifin zai tattara ya koma kanka idan ka yarda. Shine sharadin da zan yi maka dawo garejin. Ban da masifa, abin da ka faɗa gashi ne ya faru. Ka tattara ina ka ina ka tafi, idan na sake ganin ka a garejin nan na rantse da Allah sai ne ci mutum.
Falmata!
Babu mai wuce kaddara, Rabbi ne ya so mi bara, inda ya kwai rabo, mahau tudu da gangara.
Zan yi ƙasa ƙasa da kai nan fitar ma jiki.
Uga, ai haka ma Allah ne ya wani arziki. Ai da yanzu ba wannan zancen ake ba.
Ka da Allah malam dakata. Ka je ka ɗauki mota ka tafi kana tafafa da ita kana burge yan mata, kai dama abin da ka zo yi kenan. Kamar nawa kake ganin za ta ci motar nan? 200,000.
Me ya same ka haka?
Me ya faru haka ne?
Na rantse da Allah idan ka sake cewa ƙarya nake sai na sa an yi ƙasa ƙasar kai a nan gurin.
Ya kasuwar dai?
Alhamdulillah, an yi ciniki sosai fa. Kaga an yi ciniki har 2,000 da 2,000.
Kiga kalan wannan mutumi mai kuɗi haka a ce ya zo siyan kosai har zai iya siyan abin hannun mu.
Haba Falmata, kuma shi ba ɗan adam ba ne ba zai sayi kosai ba.
Da mutanen duniya za su gane daɗin koko da kosai, wallahi da sun daina shan ti.
Na rantse da Allah sai ka biya wannan kuɗin. Mai wannan motar tsohon soja ne, ba mutunci gare shi ba.
Ka tabbata wannan abin da ka gaya min gaskiya ne?
Dakata Lala Jamilu, ina ganin mutuncin ka, kai tafiyar ka kawai kafin in ci mutuncin ka wallahi.
Ka ci min mutunci, ba ka isa fa kai abin da Allah bai ba wallahi.
Dan Allah kar ku wahala kanku, ku wahala ni a banza wafi. Ma Musa, ka motar nan gudu Allah mu fita.
Kai kanka na tabbata ba ta yi maka abin da Allah ya ce mata ce wa miji.
Na rantsi in ba ka gyara motar nan ba za fa a samu akasi.
Ba ni ne maka banna ba, yaron ne maka banna. Zuwa jibin Allah da an gyara motar ka za a kawo maka.
Kana so ka gaya min cewa kenan kana ban labarin yaro yaro shi are you stupid? Are you crazy?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Falmata!
Duniya ba ce ko kin gani.
Labai, kada ka ce wani biya under arrest.
Tawakkali da kaddara zai samu ta gomashi, Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Babu mai wuce kaddara, Rabbi ne ya so mi bara, inda ya kwai rabo, mahau tudu da gangara.